Gaisuwa a don ƙauna, jinjina ga TV na. Na yaba wa Sunna TV, kallonta dole ne guna. Gaisuwa a don ƙauna, jinjina ga TV mu. Mun yaba wa Sunna TV, tsarin ki ne ya burge mu. Bismillah Allah sarki wanda ya ban basira na. Rabbi shi ya bani kalamai domin na rera waƙa na. Shi ya ƙagi Sunna TV, sonta ya kama ruhina. Na yaba wa Sunna TV, kallonta dole ne guna. Ka taɓo batun sunna, dole ne mu zazzauna. Ja mu je bayanin Sunna TV da ba ta yin ɓarna. ‘Yan uwa abokai na nazari, tibin ga ya karɓu. Ni da kuma kalla sunna zaɓin mu kun ga ya zaɓu. In gida akwai mabiyanta, farin jininta dole zai yaɓu. Tun ana ta suna sunna ta ƙwace kanta gun kaina. Mai farin jini sunna, kin sa'a ta gun suna. Wanda duk ya zaɓi ganinki da shansa itaciyar kurna. Duk gidan da ba sunna, zama a gidan larura ne. Shi yasa take yawo ta leƙa gida-gida kunne. Har gidan da ba kowa, sunna tana shiga ta yo zaune. Sai a je a tadda ta, rasa ta gidan ka sharri ne. Mun riga da mun gane tashar mu tashar amana ne. Ta fice da alkhairi, ganin ta gare mu jari ne. In ana batun sunna, abin dole za ya birge ka. Duk abin da sunna ne zan yi fice fitar zakka. Ɗauki rayuwar sunna ka ɗau bidi'a baka jaka. Inda duk ake sunna haske ya kai ya haskaka. Malamanmu sun haska, martabarsu sun ɗauka. Ga tashar mu sunnar mu TV ana ta yin barka. Ya kanan taho zauna na baka batu na tibin mu. Warware batun wahayoyi shine tsatso na aikin mu. Fassara da yin sharhi a kullum idan ka kama mu. Dan a sami tarbiyya gidanka ka kama layinmu. Wahayi da harshenmu zai yi kyau da tsarinmu. Samuwar tibinmu ya samu ka gane ‘yancinmu. Kan batu na ‘yancinmu sahabu muna ta karewa. Kar ku ce muna kare sahabu, hakan fa bai yiwuwa. Masu ƙoƙarin zagi su o'o muke ta kangewa. Kar su je su hallaka dan sahabu fa sun yi tserewa. Kainuwa sahabawa, sannu kun ji ‘yan baiwa. Binku ne kawai ‘yanci a tibinmu ba mu dainawa. Zamani na yau boko yakan rikitar da mataye, sai ya ƙirƙiro musu ‘yanci don ya mayar su wawaye. Duk da an sani sunna gaba ɗaya ta yi min jaye, ‘yanci maza mata ta ba su ta ba su ƙaraye. Kyautata wa iyaye, an ka zaɓi uwaye. Shi uba kaso ɗaya ne ko matsayinsa ne waye. Banda ke ba ‘yan mata, me ya saka ki musu ne, wanda duk ya ce ki fito ki nemi na kanki mugu ne. Shi a can yana kwance, ki faɗi ki tashi aiki ne, alhakin da ke kai nai hakinki ya shirya yin sani. Ɗaukakar ki sunna ne, je gida ki yo zaune. Tarbiyar iyalanki sana'a ki kama kowanne. Masu son tsiraicinki a ransu nufin su ɓata ki, sun kayo tashar batsa rawa ki fito su haska ki. Barbatu na mata ma maza da yawa suna ɗoki, masu bibiyar ƙwallo a kanku na shirya tattaki. Banda ma rashin aiki, dan Yahudu kun ɗauki. Ɓangaren kuɗaɗenku ku miƙa wa masu jan baki. Al'umma ku gafarcen da zafi da zafi na zance, Wallani tunanina mu taru mu raya sunna ce, babu ɗai aniyana a dinga ganin mu ƙasƙance, rayuwar da ba sunna cikinta kawai masifa ce, zantuka a tattace, ɗan uwa abin dace, kunnuwanka barrance, in batu na sunna ce, ba kamar ta je ta ce, yanzu duba ya mace, in ta ɗau ciki kance, in cikin na sunna ce, hankali ƙalau kwance, Malamai ka tantance, shi na sunna ya fice, ga sunan ka bambance, mu da mai yawan zance, marbatu a sassace, kainuwa fa sunna ce, ai tashar mu hanya ce.
Haka.
Duka mai biɗar dace ya zo ya biyo mu tibinmu, mu gaisuwa a don ƙauna, jinjina ga TV na. Na yaba wa Sunna TV kallonta dole ne guna. Gaisuwa a don ƙauna, jinjina ga tibinmu. Mun yaba wa Sunna TV tsarin ki ne ya burge mu.